Kamar yadda ka faɗa, akwai rawar da matasa suke takawa wajen samar da nasara, akwai akasin haka. Na farko, abin da nake so shine matasa su kai hankali nesa, su nutsu, su gane cewar shaye-shaye da sara suka ba shine zai kai ƙasa ga nasara ba, ba shine zai kai siyasar nan ga nasara ba. Babu abin da zai kai wannan ƙasa ga nasara illa iyaka ka je ka yanki katin zaɓe, ka jira ranar zaɓe, ka je ka kaɗa ƙuri'arka a jam'iyyar da take da kyakkyawar manufa domin ƙasarka ta samu kyakkyawan shugabanci. Kowa ya san koma bayan ƙasar nan ba komai ba ne. Idan ka ce menene koma bayan ƙasar nan, za a ce maka shine shugabanci. Duk duniya, duk duniya babu inda ake karantar shugabanci irin Najeriya. Amma kuma babu inda aka kasa yin amfani da ita. Wanda shugabanci ita ne babban matsala. Duk ƙasar da ka je za ka kalli sun fi wasu ɓangaren karatun kwamfuta, wasu ɓangaren karatun lafiya, wasu ɓangaren kaza. Amma duk universities ɗin ƙasar nan ka shiga ka kalli ɓangaren public admin, social science, waye waye ɗin nan, za ka kalli duka sun fi ɗaliban sun fi yawa. Wato an fi karantar abin da ya shafi shugabancin amma ba a aiki da shi. Inda za a yi amfani da ƙwaƙwalwa na aikin ko yawan masu rubuce-rubucen mu akan al'amuran da ya shafi administration da leadership da waye-waye, duk abin da ya shafi wani social science, za ka kalli littattafan da ake bugawa a Najeriya nan, wannan ya fi yawa. So amma babban matsalar mu shine shugabanci. Shugabancin nan shine akwai process ɗin da ake bi na hanyar tantance wannan shugaban, shine zaɓe. So shine abin da nake so na kira hankalin matasa su gane cewa wannan PVC, permanent voters card, ka je ka yanke shi, ya fi shaye-shaye, ya fi sara suka, ya fi cin mutuncin mutane a social media, ya fi duk wani abin da za ka fito ka yi shi a siyasance. Saboda haka a zahiri yanzu haka nan abin da ake shine yankan katin wannan zaɓen, wanda a yanzun kan nan ma an samu nasarar tsawaita lokacin wannan yankan katin wannan zaɓen. Saboda haka ina kira ga matasa su tashi su je su yanki katin wannan zaɓen, saboda babu wanda kaf a kaso na jimla jimla na al'umma, in ka zo ka ɓangaren matasa, mu ne muke da kaso mafi yawa.
Na matasa.
Eh, matasa muna da kaso mafi yawa, wato da 'yan shekara 35 zuwa 20 zuwa 18 sun fi kowane kaso yawa a population na mata da maza da ake zaɓe. Mun fi kowane ɓangare yawa, mun fi dattawa yawa. So kaga yawa ne ake magana a kan zaɓe. Yawan nan kuma ba ku duk yawan ku in dai ba ku da voters card nan, ba ku da zaɓe. Da yawa za ka kalli matasan nan suna da ƙarfinsu, suna da abin nan, wani kawai ya je ya yanke lokaci na rana ɗaya ya ɓata lokaci ko ya ɗauki tsawon sati domin ya samar wa kansa 'yanci na tsawon lokaci shekara 4. A'a, ba zai iya ba. Sai ya ce a'a, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Wannan ɗin da akwai jahilci da rashin ilimi a ciki. Ya kamata matasanmu su gane cewa wannan abu abu ne mai matuƙar muhimmanci, ba wai cin mutuncin mutane a social media ko sara suka ko ka yi shaye-shaye ka yi ta wasu abubuwa shine zai kai mu mafita ba. A je a yanki katin zaɓe, sa'an nan a yi nazarin zaɓen nagartattun shugabanni na jam'iyyar da suke da manufofin inganta rayuwar al'ummar Najeriya. A shawarce dai kawai jam'iyyar APC. Saboda jam'iyyar APC ita ne take da tsari na kallon cewar ta inganta wannan ƙasa, ta ɗaura wannan ƙasa a kan turba na ƙasa guda ɗaya, ba wai ƙasar da zai kasance ƙasa ne wanda kawai a hannun wasu suke, iyaka su ne za su iya juya ta, iyaka su ne za su iya abun nan, ko kuma 'yan abun nan ne, divide and rule, ɗaukar nauyin takararsu ake yi domin ƙasashe su samu yadda za a ringa tatsan arzikin ƙasarku. Wannan shine babban abin da ya sa nake ƙalubalantar jam'iyyar PDP. Yau in ka duba, babu wanda ta yi zagon ƙasan gurgunta ɓangaren wutar lantarki a wannan ƙasar fiye da jam'iyyar PDP, wanda tsawon shekaru da suka ɗauka suna mulki babu abin da suka mana. Wannan wutar lantarki shine komai na ƙasa.
Amma wani rabin duk da shekaru 8 da kuka yi, har yanzu kuma ba ku gano ɓangaren wutar lantarki ba.
A yanzu kan nan babu inda aka mai da hankali a kai jam'iyyar Kuma duk wani sabotage da take fuskanta, za ka kalli ana ɓata abun nan ɗin wutar nan, sai an fara gyara za a je a ɗauka. Kwanan nan aka je a kama hannun state party chairman na jam'iyyar PDP a jihar Benue. Da hannunsa aka je aka rusa kusan aikin biliyoyin kuɗi na wutar lantarki domin wutan ya yi collapsing a ƙasa a kasa ganewa. Wanda kowa ya san ƙasar nan ya san irin ƙoƙarin da shugaba Muhammadu Buhari yake. Wutan nan fa ba wai kawai mu more ta mu saka caji mai haske mai abu nan ba ne. A ƙarƙashin wutan nan tattalin arziki yake. Yau in wutan ƙasar nan ya inganta, dole industrialization zai dawo. Kamfanonuwa za su dawo. Kamfanonuwan nan za su cire tattalin, za su ba da haraji a gwamnati, za a samu kuɗaɗen shiga. Za su ɗebi matasa aikin yi. Idan matasa suna da aikin yi, ba za a yi ta'addanci ba. Abubuwa da dama wutan nan zai samar. Shi ne maganin tsaronmu, shi ne maganin yunwanmu, shi ne maganin komai namu. Amma ana ta sabotage, ana ta lalata abu, ana kashe maƙudan kuɗaɗe, ana gyaran wannan wutan, amma ana samun wasu gurgurdu suna bi suna rusa wannan abu. Kasancewar su sun yi shekara 16 sun kasa yin komai. Wannan shi ne shawarar da za mu bayar.
Ko Akwai, tun da ka kawo wannan magana, akwai abin da jam'iyyar ku za ta nuna ma al'ummar Najeriya cewa ta yi na shekaru 8, za mu haɗa gaba ɗaya, musamman ɓangaren samar da ayyukan yi, musamman ɓangaren wutar lantarki, musamman ɓangaren tsaro, musamman ɓangaren ilimi, mu dawo uwa uba maganar wutar lantarki. Me za ku faɗi ma al'ummar Najeriya?
Idan ana maganar nasara, ɗazu na gaya maka na ce ba mu ba mu samu Najeriya a matsayin ƙasa ba. Mun samo Najeriya cikinta da akwai wasu ƙasa da suke shari'o'i da wanda ya kasance saɓanin constitution ɗin Najeriya. Muka dawo da wannan ƙasar ta zama dunƙulalliya guda ɗaya. Sa'an nan a hakan, tun da ake a tarihi ba a taɓa yin gwamnatin da ta zo ta yaƙi talauci kai tsaye irin wannan gwamnatin ta shugaban Muhammadu Buhari ba. Ba tare da ka cika fefa ko ka je ka wani ofis ka yi abun nan ba, a handset ɗinka za ka cika, a ɗauki naira miliyan 10 a ɗauka a baka domin ka je ka yi sana'a. A handset ɗinka za ka cika, a yi ma thumbprint, ka yi komai da komai, ka je ka yi verification, a tunga turo muku 500,000 domin ku je ku yi sana'a. An yi trader money, masu ƙananan ƙananan sana'a, an tallafa musu 'yan kasuwa. Ɓangaren noma ɗin nan ga na RIFAN, ka je ka kalli yadda aka tallafa wa manoma. In ka je ka North East, ka je ka NECAS, wadda na san duk shekara kowane jiha akan bata tractor guda 115. Sa'an nan akan ɗauki takin nan ake ɗauka ake bayarwa, ba fa za ku biya da kuɗin ku ba ne ba, abin da kuka noma ne za ku ɗauka ku bayar. Yau in ka duba ƙasar nan mun samo ta ba ta iya ciyar da kashi 5 ɗin abincin da muke ci. Yau Najeriya ne take producing ɗin abinci a West Africa, babu inda ya kai Najeriya. Mun samo inda ake yin shinkafa 'yar zamani wannan gaba ɗaya bai wuce guda uku ba gaba ɗaya a arewacin Najeriya nan. Amma yau sun fi guda 1000. Kai, a jihar Kebbi ma sun fi guda 300. A jihar Kano sun fi guda 300 inda ake tace shinkafa nan. Yanzu babu inda ya kai mu ɓangaren abin da ya shafi noma abincin da ake ci Najeriya a West Africa, babu ƙasar da take gaba da mu. Mun samo ai Najeriya ba a ƙasa ba ne. Wato mutane ne ba su da zurfin tunani da hangen nesa, ba za su gane irin nasarar da jam'iyyar APC take samarwa ba. Amma a sannu a hankali lokaci zai zo za a gane cewar eh, abin da jam'iyyar PDP ta sakaltar da mu, inda mun shimfiɗa aka yi muka ce man fetur ne kawai za mu dogara da shi, ya kake kallo ƙasar nan za ta fada? Ta yi tsada a lokacinsu, ta yi komai, wanda in ka tsaya ka duba a ɓangaren man fetur kawai, ɗanyen mai, an samu tiriliyan 57, wadda mu gaba ɗaya shigowar mu a shekara 7 ɗin nan gaba ɗaya abin da muka samu bai wuce tiriliyan 8 ba. To inda mun dogara da mai, ya za a yi a gudanar da ayyuka? Kai, ko ma'aikatan da muke da su a gwamnatin tarayya ba za mu iya rikewa ba. Amma muka karkata ɓangaren tattalin arzikin zuwa abubuwa da dama wanda a yanzu haka ƙasar ta yi stabilizing, take tafiya. So ya kamata mutane su gane cewar jam'iyyar APC nan jam'iyya ce ta cetar ƙasa, ba wai ta mutum ɗaya ba. Jam'iyya ce ta inganta ƙasa, ba wai jam'iyya ce ta lalata ƙasa ba. An lalata 'yan ƙasan, an sakaltar da mu, sai dai a ba mu kuɗi mu je mu yi shaye-shaye, mu yi sara suka, abin da muka dogara da shi kenan. Amma wannan jam'iyyar ita ne ta ba da jari a mutane, ita ne ta nuna muku hanyar noma, ita ne ta nuna muku hanyar yadda ƙasar za ta zama ƙasa, ba wai ta zama a rarrabe ba. Ya kamata mutane su san cewar wannan jam'iyya ɗin ya kamata a bi hanyar da mulkinta zai ɗaure, shine a je a yanki kati da yawa a fito a zo a zaɓi jam'iyyar APC.
Wannan shine kiran da nake yi wa matasa da kuma al'umma baki ɗaya.
Mun gode sosai.